Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake kasancewa a cikin takaitattun labaran Eagle 24. Ga kanun labaran. Yankin Shinkafi a jihar Zamfara na cikin mawuyacin hali. An tsinci gawarwakin wasu 'yan Nijar su bakwai a jihar Lagos. Tsohon minista Bunu Sharif ya rasu. Adama Barrow ya ci zaɓen shugaban ƙasar Gambia. Ko Karim Benzema zai buga Real Madrid wasa da Inter Milan a Champions? Yau dai muna 1 ga watan Jumada Akiri shekara ta 1443, wanda ya daidai da 6 ga watan Disamba shekara ta 2021. Ga cikakkun labaran. Bari mu fara da wani rahoto da BBC ta fitar mai sosa zuciya daga yankin Shinkafi a jihar Zamfara, da ke nuna cewa jama'ar yankin sun sake afkawa cikin wani mawuyacin hali sakamakon datse wata babbar hanya na tsawon kwanaki da 'yan fashin dajin suka yi. Wasu shaidu da BBC ta yi magana da su sun ce hararen 'yan bindigar kan matafiya da mazauna ƙauyukan da ke kan hanyar Shinkafi zuwa garin Gusau sun ƙaru matuƙa, sannan wasu mazauna yankin sun ce wasu miyagun 'yan bindiga na tare motoci domin satar mutane da kuma karɓar kuɗin fansa ko kuma sanya musu harajin amfanin gonar da suka shuka. Wannan shine dai samfurin uƙubar da al'ummomin Shinkafi ke fuskanta a wannan lokacin. Wani mazaunin yankin ya bayyana cewa tun ranar Talata hanyar nan baki ɗayanta ba ta hannun hukumomin ƙasar nan. Daga Talata da Laraba da Alhamis har zuwa Juma'a haka al'amarin yake. Ya ƙara da cewa tun ranar Talata wasu ɓarayin daji suka tare hanyar. Ranar Talatar an ƙona mota ta kai huɗu kuma an ƙwamushe mutane da yawa. Haka ma ranakun Laraba da Alhamis. A jihar Lagos an tsinci gawarwakin wasu 'yan ƙasar Nijar guda bakwai da ke zaune a gida ɗaya a unguwar Alaba da ke birnin Lagos da sanyin safiyar nan a wannan Lahadin da ta gabata. Bayanai sun ce babu wasu alamun raunuka a jikin mutane bakwan da suka mutu, waɗanda tuni aka yi musu jana'izar su bayan sanar da 'yan uwansu faruwar al'amarin. Shugaban 'yan Nijar mazauna Lagos, Alhaji Sa'idu Abdullahi, ya tabbatar da faruwar al'amarin. To sai dai kawo yanzu ba a gano dalilin mutuwar mutane bakwan ba. Inda ya ce tuni suka sanar da mahukunta, ciki har da ofishin ƙaramin jakadancin jamhuriyar Nijar da ke garin Lagos. Wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da ake ta gwama numfashi game da mutuwar wani ɗalibi mai suna Sylvester Oromoni. Oromoni dai ɗalibi ne a wata makaranta mai suna Dowen College a Lekki a Lagos, inda ake zargin 'yan uwansa ɗalibai da lakaɗa masa dukan tsiya sakamakon ƙin amincewa da wata buƙatar su, wanda ya kai haka ya sa ya rasa ransa. Tsohon minista a zamanin mulkin tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida, Injiniya Bunu Sharif, ya rasu a ranar Lahadi yana da shekara 74 a duniya. Marigayin dai ya taɓa aiki a ma'aikatu daban-daban, ciki har da ta ƙarafa da wutar lantarki. Bugu da ƙari, Injiniya Sharif ya taɓa zama jakadan Najeriya a ƙasar Faransa. Da yake tabbatar da rasuwar, sakataren zauren tattaunawar Borno, Dr. Bulama Mali, ya bayyana kaɗuwarsa game da wannan rasuwar. Mun kaɗu matuƙa da rashinsa. Mutumin kirki ne, ko kwana 2 da suka wuce muna tare da shi a fadar Shehun Borno. Babu wanda ya san lokacin mutuwarsa ya kusa, a cewarsa. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Gambia ta sanar da cewa Adama Barrow a matsayin wanda ya lashe zaɓen ƙasar da aka gudanar a ranar Asabar. Alƙaluma da hukumar zaɓen ƙasar Gambia ta fitar ya nuna cewa Mr. Barrow ya samu ƙuri'u kusan sau biyu fiye da wanda babban abokin hamayyarsa Ousainou Darboe ya samu. Tun farkon sakamakon gudunmawoyi 50 daga cikin gudunmawoyi 53 na ƙasar sun baiwa shugaba Barrow damar jagoranci. Sai dai babban mai ƙalubalantarsa Ousainou da wasu 'yan takararsa su biyu sun fitar da wasu sanarwa ta haɗin gwiwa inda suka nuna rashin amincewa da alƙaluma. Birtaniya ta ce daga yau Litinin ba za ta sake barin wani bako daga Najeriya shiga cikin ƙasar ba, saboda ƙaruwar fargabar da ake da ita na samun masu ɗauke da sabon nau'in cutar corona da ake kira Omicron. Wannan matakin na zuwa ne bayan ƙasar Canada ta ɗauki irinsa a kan baƙin da ke zuwa daga Najeriya sakamakon gano wasu mutane biyu da suka isa ƙasar ɗauke da cutar.
Sakataren Lafiyar Birtaniya Sajid Javid ya bayyana wannan sabon matakin da cewa zai yi sassauci ne kawai ga 'yan ƙasar Birtaniya ko kuma mazauna ƙasar da ke son komawa gida daga Najeriya, kuma su ma dole sai an killace su. A ɓangaren wasanni kuwa, Real Madrid ta yi nasara a gidan Real Sociedad da ci 2-0 a wasan mako na 16 a gasar La Liga a ranar Asabar. Real ta ci ƙwallonta ne a hannun Vinicius Jr a mintuna 2 da komawa zagaye na biyu, sannan Luka ne ya ci ta biyun. A wasan ne golan Real Madrid ya yi wa ƙungiyar karawa 150 tun bayan da fara taka mata leda a ranar 1 ga watan Satumba shekara ta 2018. Real Madrid, wadda ke matakinta na ɗaya akan teburin La Liga, za ta buga wasanta na ƙarshe a cikin rukuninta da Inter Milan a ranar Talata a gasar cin kofin Champions. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran a maimakon, sorry. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum Anas Dan Salma, sai kuma mai haɗa mana hoto Ahmad Daneji, sai kuma ni da na karanta Maryam Awal Maina, nake cewa mu huta lafiya.